Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya kuma dacinta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Lahadi 15 ga watan Jumada Ula shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Nuwamba shekarar 2024 miladiya. Jam'iyyar PDP a jihar Ondo ta zargi jam'iyyar APC da siyan ƙuri'a a yayin zaɓen gwamna da aka yi a jihar jiya Asabar. Daraktan yaƙin neman zaɓen gwamnan jihar na jam'iyyar PDP, Dr. Eddie Olafeso, shi ne bayyana haka bayan da ya kaɗa ƙuri'arsa mazaɓarsa. Mutane da dama ne suka ƙaurace wuraren zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar Zamfara. Zaben da aka yi jiya Asabar, da dama daga cikin mutane a jihar sun gudanar da al'amuransu na yau da kullum kamar yadda suka saba, wanda wasu ma suka bayyana cewar ba su ma san ana yin zaɓe a jihar ba. Shugabanni da 'yan siyasa da dama ne suka halarci auren yaga tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a Kano. Daga cikin akwai mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima da tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo da ministoci da sanatoci har ma da tsaffin gwamnoni. Rundunar 'yan sanda a jihar Osun sun kama wani tsohon soja da aka kora mai suna Anthony Emmanuel da zargin aikata fashi da makami. Mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, Yemisi Opalola, ce ta yi holan wanda ake zargin mai shekaru 34 a duniya. Ta ce wanda ake zargin ya aikata fashi da makami a jihar tare da karɓar kuɗaɗe masu yawa. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta yi holan masu laifi daban-daban, ciki har da masu garkuwa da mutane da masu satar shanu. Mai magana da yawan 'yan sanda a jihar, Mansur Hassan, shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar jiya Asabar. Ya ce an kama waɗanda ake zargi da garkuwa da mutane su shida bayan yin garkuwa da wata a ƙauyen Rahama tare da sanya kuɗin fansa naira miliyan 3. Wasu da ake zargi 'yan ƙungiyar asiri ne sun hallaka mutane huɗu, ciki har da wani jami'in soja a jihar Benue. Hakan ya biyo bayan wani rikici da aka yi a tsakanin 'yan ƙungiyar asirin wanda ta kai ga rasa rayuka ranar Alhamis da kuma daren Juma'a wayewar safiyar jiya Asabar. Shugaban ƙungiyar sa kai Nura Umar ya tabbatar da haka. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. Birnin kwa da kwa, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.